بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحي إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا لم تأتهم بآية, kafiran Makka tare da cewa an ce makafi ga idanu ba sa ganin gaskiya, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha, sai kuma su nace su ce sai ya kawo musu mu'jiza. Ka kawo mana mu'jiza mai inda gaske kai annabin Allah ne. Za su ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi. Allah ce qul innamal ayatu indallah wa innama ana nazirun mubin. Me yasa ba a saukar masa da mu'jizozi irin yadda aka yi wa annabawa ba? Mu ba mu taɓa samun annabawa ba, amma muna da labarin mutanen Sham an tura musu Annabi Salihu ya kawo musu taguwa. Muna da labarin Yahudawa an tura musu Musa ya zo musu da sanda, Bani Isra'ila kenan a Misra, ɗawan Misra, Fir'auna. Muna da labarin dai annaba masu mu'jizozi, shi me yasa ba a bashi ba? To anan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya fi kowa sanin dokan mu'jiza. Idan kafirai sun kalubalanci annabi akan mu'jiza, in ya kawo mu'jizar suka kafirce mata, to dole wajibi Allah zai sauka musu da azaba, zai halakar da su. Haka aka yi da Samudawan ma, hadhi naqatul lahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib, azabun alim, azabun qarib, azabu yawmin azim. Kuma haka ƙarshe azaban fa'aqaruwa faqal tamattu bi darikum thalathata, azaban ta same su. Haka aka yi da Fir'auna da aka nuna masa walaqad atatna walaqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa asa kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum akza azizin muqtadir. Me dalilin kama su? Kazzabu bi ayatina kulliha. To idan suka ce wa annabi wai zalam tatin bi ayatin, in baka zo musu da mu'jiza, ce qalu law lajtabaitaha, me ya hana kai ka yo mu'jizar daga wurin ka, kai ka sauko da ita daga sama mu ganta gurin ku, ya zama kai ne kai da kanka kana da dama ka karɓi mu'jizar a inda Allah bai saukar da ita ba, tunda kai annabi ne ka yi ta da ƙashin kanka ka saukar da ita. Sai ya ce musu a'a, inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi. Kuma sannan a hakan ma akwai mu'jizozin da suka nema ya nuna, da ya nuna din ba su yi imani ba, sai da ya ta magiya wa Allah, ya ta roƙo kada a halakar da su sallallahu alaihi wasallam. Ran da suka nemi ya tsaga musu wata gida biyu in shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuke so? Eh, yayi nafila raka'a biyu bayan yayi alwala, ya roƙi Allah, sai ga wata ta tsage gida biyu, ta sauko ta sake zuwa ta haɗe. Sai suka ce ina ruba ido ya mana, mu bari baƙi su shigo washe gari. Da gari ya waye, ƙauyawa suka shigo, ba su jira an tambaye su ba, da kan suka ce kai, jiya da daddare mun ga tashin hankali, me ya faru? Da Allah kuma na Makka kun ga abin da ya faru? Wasu suna tambayar na Makka su ƙauyawa, kun ga yadda wata ya tsage gida biyu ko jiyan nan ya sauka ya haɗe? Maimakon su imani sai suka ce ya bani Abdi Manafin sahiru bi sahibikum ahlal ardi jami'an, ya ku ƴaƴan Abdi Manafin, Lalle wannan mutumin naku ya fi kowa iya bokanci, wallahi ku shiga gasan bokanci da duk duniyan nan da shi za ku ci nasara. Kaga maimakon su yi imani sai suka yi abun kallon bokanci. To nan ma abin da za ba halakar da kafiran Makka a wannan mu'jizar ta tsaga wata ba, annabi addu'a ya ta yi wa Allah, yana roƙonsa Allah, Allah ya janye, Allah ya sa bai musu azaba. To sai me yasa laulatta baitaha, me yasa kai baka zaɓi mu'jizar ka yo ta ba, ka zaɓi wanda kake so kai ma ka yo muganta? Sai kul ka gaya musu ya sallahi inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi, ai dama mu'jiza daga wajen Allah take, shi yake kawowa. Qul innamal ayatu indallah wa innama ana nazirun mubin. Ni ina bin umarni ne, ina bin abin da Allah ya mun wahayi, abin da aka mun wahayi daga wajen Ubangiji shi nake bi. Haza basair. To in banda ku mutanen Makka, wani ƙarin mu'jiza kuke nema? Waɗannan wa'azozi da ke haska muku idanun zuciya gani ya ga ayoyin Allah, wannan ayoyin Ƙur'ani da ke haska muku, haskawa idanunku na zuci. In an ce basira, basar, ido gululu, wannan shine basar. Jam'insa absar, fa inna la ta'mal absar. Basira gani na zuci, jam'insa basair. Qad ja'akum basairun min rabbikum faman absara fali nafsi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. To haza basairun min rabbikum, waɗannan wa'azozi da ke buɗe muku, da ke haskaka idanunku na zuci ku gani, basairun min rabbikum wa hudan da shari'a, wa rahmatun da rahama, min rabbikum daga Ubangijinku, liqaumin yuqinuna, ga yu'minuna, yu'minuna, yuqinuna shine dan cikin suratul Jasiyati, yu'minuna ga mutane masu imani. To kaga wannan yana nuna mana, ƴan uwa, cewa Alqur'ani kamar yadda ya ce a cikin suratul Ankabuti ne da suka ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, ya ce qul innamal ayatu indallah wa innama ana nazirun mubin. Sai ya bi da cewa me? Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim inna fi zalika larahmatan wa zikra liqaumin yu'minuna. Haza basair min rabbika wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Cewa yadda suka nemi mu'jiza can ce ai mu'jizozi na Allah ne, ni nawa mai gargaɗi ne. Qul inna ma attabi ma yuha ila rabbi, shine qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nazirun mubin. Haza basairu min rabbikum, kuma awalan yakfihimu anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Wannan wa'azozi da ke na Qur'ani da ke buɗe musu idanun zuciya su yi ga duk mai imani bai ishe ku ba? Awalan yakfihimu anna anzalna alaykal kitaba, ya Rasulullah, bai ishe su mun saukar maka da wannan littafi Alqur'ani ba, yutla alaihim, ana biya musu, inna fi zalika la rahmatan, hadha basairu min rabbikum hudan wa rahmatun wa zikra liqaumin yu'minun. To ya isa wa'azi, ya isa abin mu'jiza, don ba ma mu'jizar da ta kai Qur'ani. Imam al-Bukhari yana rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min nabiyyin illa wa qad utiya ma misluhu qad amana alaihi al-bashar wa inna ma utitu wahyun awhahu Allah ilayya wa arju an akuna aktsarahum tabi'an. Ba annabin da Allah ya ku a baya face Allah ya bashi abin da in mutane sun ga irin wannan a matsayin mu'jiza sukan yi imani. Ni nawa abin da aka bani wahayi ne Allah ya munna alqur'ani. Da wannan wahayi ina fata insha Allah zan fi su mabiya a lahira. Saboda sauran mu'jizun da aka ba annabawa duka halittu ne, ba sifan Allah ko ɗaya ciki, duka halittu ne. Sannan Annabi Musa halitta ce, ba sifar Allah ba ce. Jirgin Annabi Nuhu halitta ce. Taguwar Annabi Salihu ayar Allah ce, halitta ce. Sannan tsuntsayen da Annabi Isa ya kera halittu ne. Amma shi Alkur'ani ba halittar Allah ba ne, sifan Allah ne. Kuma shine babban mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Saboda idan aka ce wato halitta za ta kare wata rana. Shi yasa yanzu da wuya bayan da zaka je wani museum ka ce a nuna maka sanda Annabi Musa, a ce ga ta nan a ɗauko. Ba za ka je wani museum a duniya a ce ka ga jirgin Annabi Nuhu an adana saboda kayan tarihi, yana da wahala a samu. Ko tsuntsayen da Annabi Isa ya kera ya hura wa rai fatakunu tsa'iran bi iznillah, ba inda aka je ka ga tsuntsayen sun sake mutuwa, don ba sifofin Allah ba ne, halittu. Amma Qur'ani da yake ba halittar Allah bace, da ka ce ina mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam, Za a karkaɗe ƙura ne ko a miƙo ma a ce gashi nan. To sai ya zama saboda Allah baya son mu'jiza annabi ta ƙare, shi yasa bai bashi halitta bai bashi da sifarsa, shine alqur'ani. Hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun. Wa idza quri'a alqur'an.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'a alqur'anu, kaga haza basairu ya zama badali na haza basairu din kenan. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, menene basair din? Shine alqur'ani dai a lokacin da ake biya shi, fastami'u lahu, ku saurara ku ji. Da yake a cikin suratul Fussilat suna cewa wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fi la'allakum taglibun. Kar ku yadda ku saurari alqur'ani in yana karatun ma ku sa hargowa da ihu yadda ba za a ji ba. Har wani sahabi yana ba da labarin musuluntin zai ce ran da kafiran Makka suka yi ittifaki cewa yau kam mu tsai da magana ɗaya kan Muhammadu, mu daina wannan ya ce boka, wannan ya ce mawaƙi, wannan a mu tsai da magana ɗaya, mu tsai da mutane a ƙofan shiga Makka, duk wanda zai shigo a ce masa mutumin nan boka ne, kar ma a ce mawaƙi, a ce kaza, magana yayi banban. To duk kusurwan shiga Makka sai aka sa wani, in baƙi sun zo hajji ya gaya musu wannan mutumin fa akwai garin akwai wani kyakkyawan mutum, kuma sai sun ce kyakkyawa, sallallahu alaihi wasallam. Wani kyakkyawan mutum wanda yake da zaƙin baki, boka ne, in ka saurare shi zai raba ka da addini iyaye da kakanni. Wani yana ba da labari ya ce da na zo shigowa Makka da na ji an gaya mun wannan, na ce zaƙin baki ko? To ni na san maganin zaƙin baki. Ya ce dama a cikin kunshin kayana akwai auduga, sai na zaro ta, sai na raba gida biyu, na toshe kunnuwa na ce kaga sai ta zaƙin baki ni ba zan ji ba. Da ya zo yana da sa'a sai ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara masa wa'azi da Qur'ani, ya fara biya masa Qur'ani, daɗi yana ratsa shi, yana ta resisting da yana turewa bai so. Da ya gaji kawai sai cire audugan ya wurgare, ce malam ci gaba da bayani, ga ina da hankali zan gani. Annabi ya masa wa'azi sai ya musulunta. To da ya musulunta sai ya zama daga baki ba da wannan labari. Sosai wannan aya ita kuma ta sauka ne ba kan kafiran Makka ba, har kan sahabbai. Da kafin saukar wannan aya sahabbai suna cewa idan muna sallah har gaida juna muna yi. In ka zo sallah, a barka dai, ina gajiya, kwana biyu, ana kabbara, ana sallah, an kabbara sallah, ana ta gaggaisawa a sau, ana ta zumunci, liman na ta karatu, mamuna ta zumunci suna gaisuwa, wani salamu alaikum, wani salamu alaikum, kuma liman na ta karatu. Da haka ake sallah. To shikenan da wannan ayar ta sauka ta ce wai za ku alquran, da wannan ayar da ta cikin Bakara cewa a wa qumu lillahi qanit, ko da ke na cikin Bakara na cikon sallah ne, shi wannan na surutu a sallah daban ne. Na Bakara na Ma'azu dan Jabal da ya canja mana yadda ake biyan sallah. Da a musulunci in kana sallah, in liman ya kabbara, in ka zo mamu sai ka taba na mamun kusa da dala, raka nawa aka yi, ɗaya ko biyu? In ya ce biyu, sai kai maza kai biyu, sai ka kamo liman, sai ku sallame tare. In ɗaya sai kai maza kai ɗayan ka kamo shi, sai a sallame. Da haka ake sallah. Wata hanyar Ma'azu dan Jabal da ya zo shi bai tambayi wani mamu ba, kawai sai ya jona sau. Da aka yi dar sai tashi ya ci ko abin da aka wuce shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau Ma'azu ya sunnanta mana yadda ake rama sallah. Da haka daga yau wannan sunan ta Ma'azu ita za a yi. Wannan hadisi ya isa dukan mutuwa ga masu da'awar kirkira na wuridi ko na ibada. Jama'a don Allah ka ji gyaran sallah ne Ma'azu Allah yi wa ilhama. Ana jina akwai masu cewa ibada dole sai an samu annabi ya taɓa yin ta sak, in ba ita kai ba to ka kauce hanya, ba za a karɓa ba. Yau ga Ma'azu ɗan Jabal ya samu sallah ana rama ta ne. Ana ji yan uwa, duk wanda ya zo fa sai ya tabi na kusa, nawa aka sai ya ɗaga yatsu biyu aka biyu ɗaya, eh, sai maza maza ya sauri ya kamo liman sai a sallame. Ma'azu ɗan Jabal da ya zo ba wanda ya gaya mar, sau ya shiga aka idar da sallan nan. Da aka idar ka ya tashi ya rama. Ana ji da ya tashi ya rama, annabi ya ce kai yau Ma'azu ya sunnanta mana yadda ake rama sallah a musulunci, kuma ta zauna. Ana ji to wannan wai za ku da Qur'ani shi kuma na surutu a sallah ne.
Da liman na sallah ma muna gaisuwa, suna dan lafiya kalau, murya kasa kasa ana gaisawa. To da Qur'ani wannan ta sauka tace wai za ku da Alqur'ani in ana sallah ana karatun Qur'ani fa fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku yi shiru, ba ku riƙa gaida juna a sallah ba, la'allakum turhamuna, wata ila kwa samu rahama. Da daman malamai suna cewa la'allan Qur'ani in ka ji la'alla irin wannan tabbas ne, lallai in kun yi shirin za ku samu rahama. To sai ya zama daga lokacin sai aka daina surutu a sallah. Shi yasa mu a mazhabar mu ta Imam Malik haramun ne ma ba ko Fatiha Malik bai yadda a karanta ba a bayan liman in ka kabbara, wai saboda an ce wa an situ. Sai Malik ya ce to kai waye kai karatu? Ga hadisi ya kara man salla khalfal imami fa qira'atul imami lahu qira'a. Duk wanda ya salla bayan liman, karatun liman ne karatunsa, shi ba sai yayi karatu ba. Shi kuma Imamu Shafi'i yana so ya haɗe abun duka biyu. Idan an kabbara sallah akwai wani shiru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sahabbai da farko ba san me yake cewa shirun nan ba kafin ya fara karatu. Wata rana sai wani ya tambayi ya Rasulullah, mun ga in ka kabbar sallah kana yin shiru, me kake biyawa ne? Sai ce ya kuka san ina biya wani abu? Sai suka ce muna baya muna ganin gemun ka na motsawa, alaman kana biya wani abu. Sai ce to ga abin da nake biyawa, cewa Allahumma ba'idni baini wa baina khataya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. A wani sirwayi inni wajjahtu wajhi lillazi fata sawata ma ana minal mushrikina. Wasu ma hadda subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh. To wanda Imamu Shafi'i ya ɗau wannan, to sai ya zama a mazhabar Shafi'iyya idan liman ya ce Allahu akbar yana motsa bakin nan yana biya wannan katutuka, ma mu sai su yi maza su biya Fatiha. Haka Shafi'awa suke. Da sun biya Fatiha, in liman ya fara karatun Fatiha sai su yi shiru, ba an ce ba an situ ba. Kaga sun haɗa biyu, sun yi Fatihan bayan liman saboda me? Man salla bi ghairil fatihati fa salatu fa hiya khidajun, fa hiya khidajun, fa hiya khidajun. Ko la salata liman lam yaqra bi suratul Fatiha, wanda ya salla ba Fatiha bai da sallah. To tsoron wannan sai yasa su Shafi'a suka haɗa biyu. Mu ko Malika saboda saddun zari'a aka ce ai shikenan liman yayi karatu ya ɗauke maka, ai shiru an situ da Allah kun tura mu. To manyan malaman tabi'ai duk sun tafi kan karatun nan a sallah ne. Ba su Ata ibn Rabahin, babban malamin Makka, mufti na Makka, su Suddi, su Ikrima Maula ibn Abbas da sauransu, duk sun tafi akan cewa wannan karatu ana yin sa a shirun nan na karatun sallah ne. Amma duk da haka in an kunna Qur'ani a wuri, lallai ya yi wajaba mutane su saurara su yi shiru. In sun san ba za su iya shiru ba, to su dan tashi tafi nesa da inda ake karatu. Ko kuma in a ƙasar ne, in kun san kun kunna Qur'ani a mota kuna ji kuna hira, ba za ku iya hira, to gara ku kashe Qur'ani, don ba ku yi Qur'ani ladabi ba. Allah ba zai zama Allah na magana kuna magana ba, ba aran ma ke magana ba, ba alaran ma ke karatu ba, Allah ke magana kuma kun barke da hira. Ko babanku ke magana a gabanku ko kama hira yana magana da ku, kuma Allah nan ba da wasu yake ba, da ku yake ba. Da kuka jina ta wa adan wa samudan wa ashabar rasu, ku yake ba labarin adan wa samudan da ashabar rasu da qurunan bai da zalika kafira. Ba da wani yake yi ba, da mai ji yake yi. Wanda ya mutu ka ai ya mutu. Ai wa'azi baya yi mamaci amfani sai dai addu'a. Shi wa'azi ne mai rai ne. Da haka in kun san ba za ku jera ku ji ba, gara ku kashe karatun Qur'ani sai kun gama saurara. In kun san kuna da kunnen sawa sai ku kunna saboda ladabi wa Allah. Amma dai a karatun Qur'ani daga wannan saukar ayan ne sahabbai suka ce muka daina surutu a sallah, muka daina gaida juna, muka zama shiru muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana jan sallah, mamu yana bi, da ya idan sai ya ce man yunazi'unul qur'ana, waye ne yake nake jan Qur'ani yana ja? Yace ni ne ya sallah. Ce to in ana karatu shiru ake yi, kada wani ya ja, sai dai in liman ya kafe a wani waje za a iya buɗe masa karatu, wato ya zama akwai wanda yake alfati wanda zai buɗe wa liman karatu idan liman ya kakare. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnanta mana da kansa, dan kar a ji nauyin gyara wa liman karatu. To gara limamin annabawa da mala'iku da kansa ya koya mana ya ake tashin liman a karatu. Yana jan su a sallah sai ya tsallake aya ɗaya, aka yi shiru ba wanda ya ce tak. Da aka idar sai ya ce a fil qaumi Ubayy ibn Ka'ab, amma mun nan nawa akwai Ubayy dan Ka'ab, aqra'u li kitabillahi ta'ala. Sai ya ce ha ana za ya Rasulullah, gani ya Rasulullah.
Me yasa baka gyara mun ayar da na tsallake ba? Sai ya ce wallahi ya Rasulullahi zanantu annaha qad rufi'at, na ɗauka an yi nuskar ayar ne, tun daga kakan ai nuska bai kare ba, tun daga annabi da rai ai nuska bai kare ba. Na farkon ma aure su aka ji ko in ya tsallake an ɗauke kenan. Da haka sai ce a ba nuskar ta aka yi ba. Daga nan sai aka gane ko ya liman yake da girma ba za a ji nauyinsa ba in ya tsallake aya ko ya bata a gyara, tunda annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a fastami'u lahu wa ansitu, ku shiru la'allakum turhamun, wa kila ka samu rahama.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wala Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wala sali wala takun min al-ghafilin. Wazkur rabbaka ya rasulullahi, da kai da dukkan wanda ya ji wannan umarni yana musulmi, ka ambaci Ubangijinka. A inda in an ce ambaton Allah waɗansu ke inkari suna cewa wai tuna Allah ne a zuci. Ko san me Allah yake musu wani lokaci? Sai ce fi buyutin azinallahu an yuzkara fiha ismuhu. Da Allah a tuna suna a zuci? Ai dole a faɗa da baki ko? In sun ce a zuci na Allah ce a suna na nace a kira suna na an yuzkara fiha ismuhu, sunan Allah. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka daga kai, fi nafsika, daga kai sai kai, fi nafsika tadarruan wa khifatan, cikin kaskantar da kai, cikin murya ƙasa ƙasa da nuna tsoron Allah, wa khifatan wa dunal jari, wato cikin tsoron Allah, cikin kaskantar da murya, wa dunal jari, ba tare da bayyana zance ko bayyana zikirin ba, min alqauli, ba tare da bayyana magana ba, bil guduwi, da safe, wal asali, da kuma da yamma, wala takun min al-ghafilin, kar ka zama cikin rafkanannu. Jama'a, Maulana Shakka sun buci radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wannan aya ita ce babbar hujja na masu karanta lazumin safe da lazumin yamma, dan ba a taba ko muƙaddami zai ma bayanin lazumi, wallahi ba zai kai wannan ayan yin filla filla ba. Ka ambaci Ubangijinka daga kai sai kai. Wai lazumi kan jami'i ake yi ne? Kowa shi kadai daga shi sai shi ko? Fi nafsika tadarruan, cikin kaskantar da kai, sai ka kalli Ka'aba, ka juya, ka yi zamanin tsuwa. Wastad yana cewa idza sharata fi dikari wurdi falazimil adaba qadar haddi ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqal maru lil mawatini. Haka ne, idan ka zo fara karanta wirdi to ka lizimci ladabi, tadarruan wa khifatan wa dunal jari min alqawl, ba tare da bayyana magana ba, ba a magana ana lazumi ko ba a daga murya a lazumi, bil guduwi, da safe, wal azali, da kuma da yamma, wala takum min al-ghafir, kar ka hada kai, kar ka zama cikin rafkanannu waɗanda Allah ya ce wala tuti man akfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu. Kar ka zama wanda Allah ya hana annabi zama da su. Yana ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man akfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Ce ya Rasulullahi, kai haƙurin zama da waɗanda suke ambaton Allah da safe da kuma da yamma, ba abin da suke nufi sai zatin Allah. Akan kira Allah da dalilai da yawa, akan kira shi don neman gudunmawa a rayuwar duniya, walau neman abin da ake so ko kuɓucewa abin da ake tsoro. Ana kiran sunan Allah don kuɓucewa bala'i na lahira da samun aljanna. Ana kiran Allah don samun yardansa da kaucewa fishinsa. Ana ga waɗansu kuma suna kiran Allah don zatin Allah. In ka duba ƙasa da wannan, dukkansu akwai dama akwai hagu. Mai kiran Allah don ya bashi alherin duniya a ta dama kenan ko? Don me kuma ya kiyaye sharrin duniya? An yi hannu biyu ko ba yi ba? Yawwa. Mai ambaton Allah don ya bashi aljanna, hannun dama kenan? Don ya kiyaye mai wuta, an yi hannu biyu nan ma, dama da hauni ko ba yi ba? Mai kiran Allah don ya samu yardar Allah Dan ya kauce ma mai fishin Allah. Nan ma an yi dama ko da hagu ko ba yi ba. To in an je kwaloli sai je inda zatin Allah ne kadai, yuriduna wajhahu, nan kan ba dama ba hagu, don Allah shi kadai ne. Su waɗannan suna kiran Allah ba don gudun matsalar duniya ba, ba don neman alherin duniya ba, ba don gudun matsalar lahira ba, ba don neman alherin lahira ba, kai ba ma yarda da fishi ba, zatin Allah kawai suke nema. Allah yana dama abin da ya ga dama, su burinsu su dai bauta masa, ba sa waigawa ma sun sami da kuma samu ba. Kaga mai yarda da mai fishi akwai illa. Illar bautar samun yarda, gujewa fishi. Mai wuta da aljanna akwai illa, samun aljanna, gujewa wuta. Mai barantana kuma dan duniya wanda ke nema abu alherin duniya da gujewa sharrin duniya. To amma wannan sun wuce duk waɗannan, da sun bi wannan marhaloli. Akwai lokacin da su suke kiran Allah don gudun matsalar duniya da kuma samun alherin duniya. Suka ci gaba, suka dawo suna kiran Allah don samun alherin lahira da gudun matsalar lahira. Suka goma suna yardan Allah, suna kaucewa fushin Allah. Domin yadda aljanna ta fi duniya daɗi, haka yardan Allah kuma ya fi aljanna daɗi. Yadda yardan Allah ya fi aljanna daɗi, haka fishin Allah ya fi jahannama zafi. To sama kuma da yarda da fishin nan zatin Allah ne. Zatin Allah ne wanda sai wanda masoyin Allah don Allah. Don duk waɗannan da aka lissafa kayan Allah ne, ba su ne Allah ba. Bil guduwi wal asali, safe da yamma, wala takun minal ghafilina, kar ya zama daga cikin rafkanannu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana rawaitowa cewa idan ya sallah asubahi baya tashi sai rana ta fito. In ya sallar la'asar yakan zauna ya daɗe yana wuridi, baya tashi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce sai an rawaito haruffan da annabi ya karanta a wuridin, haba haba dan uwa, ɗazu ba kana ji a sallah ne ba, a sallah ne fa suka ce masa me kake biyawa ne bayan kai kabbara kan ka fara karatu? Ya ce ya aka yi kuka san ina biya wani abu? Suka ce mun ga gemunka, muna bayan ka muna ganin gemunka na motsi, muka san kana biya wani abu. Ya ce to in kuna so ku ji to gashi nan. Shi yasa Imam Malik bai aiki da wannan hadisin ba fa. Shi bai yadda ayi taujihi a sallah ba, bai yadda ayi tasbihi bayan kabbara ba, karatu kawai za a fara. Yace dalilinsa shine da ba su tambayi annabi ba da har yau bai bayani ba. Kuma a tambayan ma sai da ce ya aka kuka sani? Suka ce mun ga gemun ka na motsi yasa. Kaga ko ibadun manzon Allah da suka keɓe wanda na farilla ne na wajibinmu da na nafilan da zai mana daidai mu sheke ba mu ragowa kuma sai wanda daga ba Allah ya zaɓa Allah zai bashi. Idan ka ce kuma a'a to ai ana maganan ƙirƙira, mun ji in kuka ce ibada ɗariƙan Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shazaliya ba wai auradan muka ce ba kyau ba. Wani musulmi zai ce astaghfirullah ba kyau, wani musulmi zai ce salatul annabi ba kyau. Don akwai yan salafiya da su sun yadda har salatul fatih ma ba wai mummuna ba ce, za su kanta ta. An samu wani malamin salafiya aka ce Allah gafarta malam, mun ga an ɗaura aurenka da salatul fatih ta, to dawa ce muku ba salati ba ne, salati ne mana, mu dai cewa ya fi dukkan salatai ne muke neman hujja har yanzu ba ba mu ba. To misali mai jin larabci ba zai kushe salatin ba, hailala ba zai kushe, sai a ina kaifiya. Wai ai abin da ake cewa addini, aslud dini at-tawaqquf, a tsaya cak sai a jira annabi Allah ya turo ya yake so a bauta maka. Zai turo limami shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a saurara a tsaya cak, kar kowa ya daga kafa sai liman ya daga, annabi Muhammadu kenan. Inda ya ajiye nan kowa zai ajiye, in ka ajiye gaba da wajen kaɗan ka yi ƙari, dawo baya. In ka ajiye baya da wajen kaɗan ka yi ƙari, mai da shi saiti. In ka ajiye dama da wurin ma haka, hagu da wurin, daidai inda ya ajiye za ka ajiye. Falsafa su kenan. Don haka ba yadda za a yi wani ya kawo wani abu na ƙari addini a karɓa, su yi ta wannan maganganu. To da suka gama sai mu ce mu ba a wurin ku za mu karɓi addini ba, wurin sahabbai za mu karɓa, don kuma ba ku rayu da manzon Allah ba. Bari mu je wajen sahabbai mu ji shin mutum yana iya ƙirƙiran wata ibada ba Allah ne ya ce masa yi ba, ba annabi ya koya masa ba, ta zama ibada? Sahabbai don Allah ku ba mu amsa. Mun gama muhawara da 'yan salafiya, yanzu sahabban muke so ku ba mu amsa da kanku. Don da mu da 'yan salafiya ba wanda ya zamani da manzon Allah, amma sahabbai sun yi su mana alƙalanci. Ya aka yi na sahabbai ku ba mu amsa? Sai ga Bilalu na gaya mana cewa annabi ya gaya masa. Ana ji?
Bilalu, wace ibada kake yi ne? Kaga yanzu annabi ki tambaya. Naji wani aiki kake wa Allah, na ji karan takalminka a gaba da ni aljanna. Sami'tu hashafan alayka fil janna. A wata riwaya sami'tu daffa ko daqqa na alayka fil janna, amami fil janna. Naji dukan takalminka gaba da ni aljanna, me kake ne? Ki wallahi sallahi ni dai ba wata ibada face ban zama ba alwala. Duk lokacin da alwala ta kai zan je sake, kuma da na alwala sai na nafila raka'a. Sai annabi ce to lallai wannan ne ka ci gaba da yi. Jama'a dan Allah a ina Allah ce kar mu zauna ba alwala akwai? Bai faɗa ba, ya zama kirkira ko? A ina annabinsa ya ce kar mu zauna ba alwala akwai? A ina annabi ya ce kuma in kai alwala dole kai nafila raka'a biyu akwai? Annabi ya koyar? Allah ya ce ayi? To ga sahabin annabi yayi. Sai mu jira hukuncin da annabi zai masa. In dai zama wa kullu bid'atin dalala kullu fin nar ne ma ji annabi ya faɗa. Sai annabi ya ce na ji ƙaran takalminka a aljanna saboda wannan aikin. Kuma abin mamaki ya daɗe yana yin sunnoni, annabi bai ji ƙaran takalminsa a aljanna ba. A'a, kuna ji na? Ya daɗe yana yin wani sunnoni amma annabi bai ji ƙaran takalminsa ba. Saboda wani iko Allah sai ran da ya ƙirƙiri ibada da ba koya mar ba, ran aka ce an ji ƙaran takalminsa a aljanna. Ai kafin lokacin ma yana shafa'i da wuce, kan lokacin ma yana yin qiyamul layl, yana yin walaha, amma duk ba ji takalminsa ba sai da ya kirkiro wannan sai annabi ya ce na ji karan takalmin ka aljanna, ya ce wannan ake ce to ka ci gaba da yi. Anan wani na iya cewa to ai ya nuna wa annabi nasa, annabi ya ce ya ci gaba da yi, ku kun nuna annabi naku ne. Sai mu ce to ai tun kan annabi ya san aikin annabi ya ji karan takalminsa aljanna, tun ma bai san yana yi ba, dalilin ma tambayansa kenan. Inda wannan aiki ya zama kullu bid'atin dalala, da ba aljanna za a ji karan ba, a ɗaya gidan za a ji karan takalminsa. Bilalu kuma ya ɗaukaka ga a wurin Allah, ya fi ƙarfin Allah ya ɗaukaka shi gaban a takalminsa a gidan da ba aljanna ba. Kaga kirkira kenan ko? Yawwa, gara sabbin su man alƙalanci. Ana ji? Sannan sai ga sahabi da ke ƙara ƙulhuwa a sallah. Duk sallah in ya zo sai ya ƙara ƙulhuwa. Idan ya ƙara aka tambaye shi, limamin masallacin Quba, in ya musu sallah Fatiha da sura sai ya ƙara ƙulhuwa. Ma mu suka ce kai dakata, ba fa bayan ka muka fara sallah ba, mun yi sallah bayan manzo sallah ba, mu taɓa ji bayan Fatiha da sura yana ƙara ƙulhuwa ba. Sai ya ce eh ni ma ban ce muku yana ƙara ba, amma ni haka nake yin nawa. Wanda ya ga zai bi ni ya bi ni, wanda ba zai bi ni ba ba dole ba ne. Jami'ai sahabbai sun fi kwa iya saɓani mai daɗi. Shikenan su kuma sun gafi su tilawa, ba za su iya bin wani ba, shine limamin da annabi ya ɗamsu. Me suka yi? Sai suka yi abin da ya kamata, ba sai masa mushriki dan bid'a ba. Suka kai karansa wurin manzon Allah. Da Allah sun yi abin da ya kamata ko ba su yi ba? Sun yi ko? Annabi ya tambayi sallallahu alaihi wasallam, kira shi ya ce kai dan me kake ƙara kulu a bayan sallah? Yace wallahi ya sallahi saboda soyayya ta da kulu ba zan iya ruku ban ƙara ta ba. Sai mu jira hukuncin ko? Mu jira annabi ya hukunci don mu san me hukuncin sa ko? Tunda yayi ƙari addini. Ƙarin ma a sallan farilla fa. Gara mu ma wuridin mu ba cikin sallah muke yi ba. Ana ji? Sai annabi ya ce masa hubbuka iyaha arkalakal janna. Ba son kulwa ya saka haka ba, to soyayyanka da ita shi zai shigar da kai aljanna. Jama'a ga wanda ya fi su shakundum, shi ba wai ƙari yayi ba, a'a yana jayayya ma da ashari'ul Hakim ɗin da kansa, annabi Muhammadu. Ana ji yan uwa? A nan ina maganan annabin ke ce masa yayi yawa ka rage na, wallahi bai yawa ba ya rasulullahi. Imam al-Bukhari ya rawaito a kitabus Sawm, Muslim a kitabus Siyam, babin da yake magana kan saumud dahari. Ana ji cewa Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara musu yarda shi da babansa. Babansa ya kai karansa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya rasulullahi ga ɗana namar aure na faɗi, na masa aure a garin nan. Na shiga gidansa baya nan, na samu matar a tarwatse kaman ba amarya ba. Na ce mata ke me ya faru haka? Ta ce wallahi madalla da wannan ango da kuka aura mun bai taɓa taka shimfiɗa na ba. To wannan ba yabawa ba ne, ƙara amarya ta kawo.
Shi Amru kuma ya gane. Ya samu Abdullahi ya masa magana, Abdullahi ya ce dan ba zai saurare shi ba, saboda Abdullahi ya riga baban ma musulunta. Kaga wannan hadisi dole ka yadda da ni ya faru ne saura shekara 3 annabi ya bar duniya. Saboda Amrun As ya musulunta ya ta shekara 7, kuma a Madina aka yi. Amru ya tafi, ma'ana ƙasa da shekara 3 annabi zai rasu aka yi wannan. Amru ya tafi ya ce ya Rasulullahi, na kawo ƙaran ɗana Abdullahi. Ya ce a kira shi. Annabi ya ce alam ukhbar annaka tasumu dara wala taftir wa taqumu al-layla wala taftar wa taqra'u al-qur'ana kullah? Qala bala ya Rasulullah. Kai ne aka gaya mun cewa kana azumin zamani gaba ɗaya, baka shan ruwa, baka karya azumi, kullum azumi, kuma kullum kana kwana sallah ba yankewa, kuma kullum sai ka sauke alkur'ani. Ya ce ƙwarai ko ya Rasulullah. A ina Allah ya ce mu yi azumi kullum? A ina ya ce mu yi sallan dare ba bacci? Ina ya ce mu yi saukan Qur'ani kullum? Babu. Annabi zama Abdullahi ya kirkiro ko? To an kawo karansa gaban manzon Allah. Annabi ya ce Abdullahi, wannan ya ma yawa, ba za ka iya ba. Ya ce masa son mina shari salasata ayyam fa innal asharata fa innal hasanata bi ashari amsalha. Ka san yadda za a yi? Ka riƙa azumi kowane wata azumi 3, kowane azumi ɗaya na da lada 10, ka kai azumi 30 kenan. Sannan ikra'il qur'ana kulla shahrin, ka sauke qur'ani kullum a wata ɗaya, kaga juz'i juz'i kenan maimakon kullum rana. Sannan kai bacci wani yanki na darenka, kai sallah wani yanki na darenka, kula iyalinka. Inna li ahlika alayka haqqan wa inna li nafsika alayka haqqan fati kulli zi haqqin haqqa. Abdullahi ya ce wallahi wallahi wannan ya kasa. Jama'a, wannan da Ashari'ul Hakim yake magana ba. Wallahi ya Rasulullahi, wannan ya kasa. Ba fa annabin ne ba fa da farko ma Allah bai ce ayi ba, ga annabi ya ginda ya mar yana ta shi ya kasa mar sai ya kara. Ashe wannan falsafan kenan na yan salafiya ba haka take, don ga yadda Amru yake, Abdullahi dan Amru suke da manzon Allah. Yana ce masa, ya ce wallahi ta kasa ya Rasulullahi. Yace to tunda ka matsa, kaga wai ciniki yake da manzon Allah ba, ciniki albarka. Annabi ya ce kai kaza, ce ya kasa, to yanzu annabi zai dan dora. To tunda ka matsa, kai azumi a kowane sati sau 2, ka riƙa saukar Qur'ani duk juma'a 2, sannan kuma ka riƙa bacci wani yanki na dare, kai sallah wani yanki na dare, ka kula iyalin. Yace wallahi wallahi wannan ma ya kasa. Inni ajidu quwwa, inni utiku aksar min zalika ya Rasulullah. Ya Rasulullahi, ƙarfi nake ji. Annabi ya murmushi ya ce Abdullahi, ga alama kuruciya ke damunka, la'allaka tatulu bikal ayyam, ta yi kai tsawon kwana, yanzu ne kake jin ƙarfi kana iyawa. Shi kuma aikin nan kaga in an kaga shari'ar mu na dariƙa zai fito ko in an shiga ba a fita, ba a haɗawa, ba ziyara. Kaji ana jan kunnen sai in an fara fa ba a bari. Shi za ka ce ta yi kai tsawon kwana, gara ka ɗiba ɗan kaɗan, dan an fara ba a bari irin wannan taɗawar. Ashe in an shiga ba a fitan ma kaji annabi ya koya mana. Ashe sharɗin tijanin ma a nan cikin hadisi muttafaqun alaihi, wannan nassin Qur'ani kawai fi shi ƙarfi. Da ayyuka tsawon kwana, ya ce tun da ka matsa, in ji manzon Allah, sam ka je kai azumin siyama Dawud, ka je kai irin azumin Annabi Dawuda. Sum siyama Dawud, kana yasumu yawman wa yafṭiru yawman ma, yana azumi yau gobe ya sha ruwa. Nan ma ya ce wallahi wallahi wannan ma ya kasa. Annabi ya ce kai, ba sama da haka, kanka tsaya nan. To shi ka'idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ce la'alla to yaqini, bai taɓa cewa la'alla ka tadu bika ayyan wani ya rasu gobe an jima, dole ya tsawon kwana. Sun yaka hadisi muttafaqun alaihi shi ma na Amiru daga babansa Sa'adu dan Abi Waqas. Sa'adu ya ce yayi rashin lafiya a Makka hajjin ban kwana, annabi ya je duba shi kaman zai rasu. Manzo ya ce ya Rasulullahi, na gani zan mutu, kaga yadda na zama, kuma ƴaƴana mata ne, ban da ɗa namiji, kuma zan rasu in bar dukiya. Nace gara in ba da dukiya na duka don Allah da manzonsa. Annabi ya ce a'a, yayi yawa. Yace izan annisf, ya ce a rabi ma yayi yawa. Yace ya Rasulullahi, to as-sulus. Sai annabi ya ce as-sulus was-sulusu kasirun, innaka an tazara warasataka agniya khairun min an tatrukum fuqara yatakaffafuna an-nasa. Sulusi eh, amma sulusin ma yayi yawa, domin ka bar magadanka a wadace Ya fi ka bar su matsiyata suna bin jama'a suna bara. Sai annabi ya ce maka innaka, a ya ce masa la'allaka tukhallaf, ta yi da kake ganin zaka mutu wuri, ba za ka mutu ba, za ma a tafi a barka. Ya ce afa ukhallaf ya Rasulallah? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ta yi a barka kai tsawon kwana. Ya ce innaka lam tunfik nafaqatan tabtangi biya wajha Allah hatta luqma tadawwa fi imra'atika. Yace ba ciyar wanda zaka yi dan Allah, hatta loma zaka sa a bakin matanka, illa ujirta alaiha, har sai Allah ya baka lada akai. Yana cewa Allahumma lokacin Sa'adu yana tsoro ya mutu a Makka. Ka san muhajiri bai da masifa a rayuwarsa kamar ya dawo Makka ya mutu, kamar ya warware hijirarsa. Har ma Sa'adu ibn Khawla a wannan hirar annabi na tausaya Sa'adu ibn Khawla, wani muhajiri ne ya dawo Makka ya rasu, saboda kaman an yi kaman hijira, ladan hijira ta wuce shi kenan. To a taƙaice Sa'adun ma bai rasu ba sai bayan annabi da shekara sama da 40, sannan Sa'adu na biyo kasa ya rasu. Shi ma Abdullahi bai rasu ba yadda annabi ce za ka yi tsawon kwana nan, bai rasu ba sai da ya tsawon kwana, annabi ya bar duniya da shekara 40 sannan. Wannan hiran bayan shekara 47 sannan ma ya rasu. Shi Abdullahi dan Amru ya tsufa, annabi ya ce ta yi kai tsawon kwana ya tsawo, ya ce na tsananta wa kaina sai aka tsananta mu, inji Abdullahi. Ya ce daga baya yadda annabi ya faɗa, wallahi sai da na gajiya a ibada, na gaji ba dama ajiya, saboda mai an shiga ba a fita. A farilla ne ajiye mana, sauran sahabbai ba ga su ba su yi sai me? A saboda in an shiga ba a fita, dama annabi ya ja kunnensa ya ɗiba daidai. Ya ce ba daman na ajiye, dole ƙarshe da na ga jikina ya rauni sai in sha ruwa sati guda ba na azumi, satin gobe kuma sai na yi azumi. Ya zama mai fashin kwana ɗaya ko ba haka ba, in samu ƙarfin jiki. To dan Allah jama'a, wannan ya nuna in dai wani zai ƙirƙira wa kansa ibada ya zo su yi sa'in sa da manzan Allah, a yi ta ciniki albarka har a tsaya a wani waje annabi ya tabbatar masa mu laifinmu don mai don mun kirkira, sahabbai sun saba kirkira, a je ma kirkiran ne. Har ayat suratul hadidi tana faɗa, tana cewa, tana ce ba annabi sallallahu alaihi labari cewa mutane annabi sa waje anna fi qulubi lazina tabu ra'afatan wa rahama, sai ya ce me wa rahabaniyata ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Wa rahabaniyata ibtada'uha bid'a ce, ma katabnaha alaihim. Dan me suka kirkira? Illa ibtiga ridwanillah. Sun kirkire ta don neman da Allah kash, sai dai fa ma ra'auha haqqa ri'ayati, ba su kiyaye dokokin rubaniyancin yadda ya kamata a kiyaye ba. Dan Allah ka ji, wanda ya kirkiri ibada ma bai kiyaye dokokin ba, Allah ya tume shi don me baka kiyaye ba. Amma ce wa ataina allazina amanu minhum ajrahum, wanda suka cika ri'ayanta yadda ya kamata kam, to Allah ya ba su lada. Da sako ne a ce fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. To wannan kenan. Wala takun minal ghafilin inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna, la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Innal ladzina inda rabbika, kaji karafkan da ake riska a zikiri. In kana zikiri ka tashi daga nan alam na mutane, alamul kasafa, nan alamun nasuti, ka haura ka ji har alam na mala'iku, inda da mala'iku, innal ladzina inda rabbika, kai mala'iku ne abokan zamanka in ka zama mai zikiri. In dai ka bi wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jari min alqawli bil gudwi wala sali wala takun gabi, to ga inda zaka kare, zaka kare wajen wa? Innal ladzina inda rabbika, wajen mala'iku. La yastakbiruna an ibadati, saboda kamar yadda Maulana ce kita, in ka dubi matakai 10 na innal muslimina wal muslimati, ba inda sunan Allah ya zo har zuwa wal hafizina furujan wal hafizina, sai da yake wazakirina Allah, bai ta innal muslimina lillahi wal mu'minati billahi wal muslimati billahi ba, wal muslimati lillahi ba, bai ce wal mu'minina billahi wal mu'minati billahi ba. A'a, ba zatin Allah, ba sa sunan Allah.
Sai da aka je ƙololi wajen 'yan zikiri aka ce wa zakirina Allah. In an je inda aka sa sunan Allah, ai ba sama da wurin Allah. Shi yasa ba faɗi sama da zakiran ba. Wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To wannan innal ladhina inda rabbika la mala'iku da suke jagoranci ka ya Rasulullahi ba sa girman kai ga barin bautan Allah. Yusabbihuna laila wa nahara la yafturuna, ba sa yankewa wajen bauta, wajen zikirin Allah. La sami ibadati wa yusabbihuna, suna masa tasbihi, wa lahu yasjudun, kuma kullun yi masa sujjada suke. A cikin ayoyin sujjada wannan ita ce aya ta farko tun daga Bakara. Wannan ita ce ayar sujjada ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada a kanta. A riwaya mafi inganci ayar sujjada ta suratul sajada, Hamim as-sajada, ita ce ta ƙarshe. Amma waɗansu malaman kira suna zuwa har ƙasa, har wa iza quri'a alaihimul qur'an la yasjuduna, waɗansu suna zuwa har kan wasjud waqtaribi a matsayin wannan ma sujjada ne. Amma dai mu a namu a Hamim as-sajada din yake tsayawa, walau yasjuduna.
سورة الأنفال مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Suratul Anfal madaniyatun wa 76 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Wannan suratul Anfali an kira ta da al Anfal, jam'u naflin, wato yana nufin ganima ko fai'i, dogaro da bambancin fassara da sahabbai suka yi ma nafal a nan. Duk da a luga in an ce nafal yana nufin kyauta, ka ɗauka ka ba wani, nafilni haza ya Rasulallah, kamar yadda Sa'ad ya nema, ya Rasulallah ka bani wannan. To ta sauka Annabi sallallahu alaihi yana Madina ne, a bayan yakin Badar ta sauka. Ayoyinta 76, tana fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura tana cikin as-sab'u diwal da ake lissafa tun daga Bakara, amma sai ka haɗa ta da mai bi mata a matsayin sura guda, ita ce suratul Tauba, sannan ne za ta zama cikin sab'u tiwal. Saboda sab'u tiwal su ne surayen da suka fi tsawo, ƙasa da su sai a ce mi'ina, ƙasa da su masani, mufassala zuwa a sabu tiwal. Manzo sallallahu alaihi wasallam fuddiltu bi sabi tiwal, an fifita ni kan annaba da dogayen surori guda bakwai, wato Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, Lan'ami, La'arafi, sai Lamfali da Tauba a matsayin sura ɗaya, shi yasa ma ba bismillah tsakani. To wannan kenan. Tare da in mun zo tauba insha Allah za mu yi magana rashin bismillah ɗin, in duk inda tauban ta zo za mu ji a bakin Maulana Shehi zai mana bayani a me yasa ba yi bismillah ba. Ƴan uwa, wannan surar dalilin saukan surorin farkon surar, malaman tafsiri sun tafi kan cewa sun yi ijma'i kan cewa dalilin yakin Badar ne. Lokacin da aka je yakin Badar, hijira ta shekara 2, manzo sallallahu alaihi wasallam bai fito da niyan yaki ba, ya fito da niyan Jibrilu alaihi salam ya sauko ya gaya masa cewa ga Abu Sufyan ya fito daga Sham da kasuwancin mutanen Makka. Me dalili? Kafiran Makka da sahabbai suka yi hijira sai suka kwace dukiyoyinsu da kadarorinsu na Makka, suka ce ai tun da kun tafi wallahi mun kwace. Yana ciki Suhaibu dan Sinanin Arrumi ya fito har ya zo bayan gari, suka zo suka kewaye shi kafiran Makka, wallahi baka isa ba, ba za ka bar garin nan ba, ai in baka manta ba ma kai dan Rom ne ba dan garin nan ba ne, sannan kuma ka zo garin mu ka tara arziki ka ce za ka bi Muhammadu, wallahi baka isa ba. Sai ce mutanen Makka kun san ba wanda ya kai ni a Makka iya harbi da kibiya ko, wallahi ko ku bar ni in tafi ko sai kibauna ya kare akan ku, amma ga wata maslaha gare ni kuma maslaha gare ku, ku bar ni in tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuma in ga muku inda na ɓoye dukiyata a kogo ku je ku kwashi. Suka ce mun yarda, don sun sahabbai ba sa ƙarya, mun yarda.
Ya ce ku je kogo wuri kaza ku samu, za ku samu duk dukiya an tara wurin. Suka ce to sun bar shi ya tafi. Yana isowa Madina kan ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, Annabi ke murmushi yake cewa rabihal bai'u abaya haya, baban ya ciniki yayi riba, ba ka bar musu dukiyanka ka zaɓi wurina ba, wallahi ciniki yayi. Sai Alqur'ani ya sauko yana jinjina wa Suhaibu yana cewa minan nasi man yashi nafsahu tinga mardatillah wallahi ra'ufun. To sun ƙwace musu dukiyoyi, shine nan Jibril ya sauko ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Sufyan ya fito da kasuwanci daga Sham, maimakon dukiyoyinsu da kafiran Makka suka riƙe a Makka su kuma su tare su su karɓe waɗannan, wannan bai kai ma kadarorin da aka ƙwace musu a Makka ba. To dalilin fito Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kenan, ba su wuce mutum 313 ba. Suna hanya, Abu Sufyan da ya ji labari sai ya aika kafiran Makka su kawo ɗauki. Abu Jahl suka shirya da mutane sojoji sun kai 1000 suka taso. Abu Sufyan ya samu ya bi ta gefen kogi gaba ya tsallake inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai same shi ba. Sai ya sake rubuta musu ce in dai maganan dukiyanku ne ku koma na tsira. Sai suka Abu Jahl ya ce ina, ai wallahi sai mun je Badar mun sauka mun yaƙi Muhammadu mun yi kwanaki an mana kiɗa an mana rawa, Laraba su ji labari cewa mu ba ragwaye ba ne. To da aka je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda abin da ake kira motivation, yana so ya motivating sojoji, sai ya ce duk wanda ya kashe wani falahu salbu, duk wanda ya kashe wani to abin da ya kwabe nasa nasa ne, duk abin da ya cire nasa takobi abubuwa duka nasa ne, duk wanda ya kaza nasa. To da aka je sai sojojin suka kasu yadda daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba sojojin Badar, akwai rumatu, akwai dattawa wanda suke baya baya, akwai matasa suna gaba gaba. To matasan da suke gaba gaban nan sai ya zama su suka je suka yi rawan gani a yaƙin, suka yi ta kashe kafirai suna kwaso ganima. Dattawan kuma suna baya ba su samu ba, su suka tare baya. Akwai kuma wanda suka tare rumfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bashi kariya a garkashin shugabancin Abubakar. Abubakar bai bar inda Annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam saboda gudun kar kafirai, ya san Laraba da makirci, wani yana iya an shagala da yaƙi zagayo inda Annabi yake zai barna. To waɗannan da aka dawo yaƙi sai ya zama kowa ya ce ai abin da na samu nawa ne. Sa'adu bin Abi Waqqas yana faɗi yana cewa ni na kashe Sayyidinul As, na ɗauko takobinsa a matsayin nawa ne, ina zuwa da shi kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, ya ce Allah ga takobin Sa'idu da na samu, ya ce mai da shi cikin ganimar da ake tara. Ya ce na ajiye. Ka san zuciya ba ta da ƙashi. Ina ta yanzu wataƙila ma wani can wanda bai kai ni ƙoƙari ba zai ɗauka ya bawa. Ga ni ya ce na ajiye. Ban yi nisa sai aka ce ka zo Annabi na kiranka. Da na zo wannan ayoyin sun sauka lokacin yas'alunaka anil Anfal qul Anfal lillahi war rasul ko Annabi ya ce to Allah ya ce duka nawa ne, a cikin nawan na ɗauka na baka, ɗauki takobin ka tafi da shi. To a taƙaice jayayyar da aka yi tsakanin matasan Badar da dattawan Badar a Shehu Badrin cewa wannan dukiyan bai kamata ku kuce tunda ku ka samu naku ba ne, dole a raba da mu. Wannan jayayyar shine ayoyin suka sauko dan su yanke musu hukunci a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Yas'alunaka ya sallallahu alaihi wasallam, tambayka anil Anfal, dangane da ganimomin ganaim na Badar. Nan akwai dalilai guda biyu. Annabawan da suka gabata bai halatta su ci ganima ba. A wannan al'umma ita ce farkon al'umman da aka halatta mata ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da fuddiltu an fifita ni kan sauran annabawa da cewa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli, an halatta mun ganimomi ba ta taba halatta mu wani kafin ni ba. Annabawan da in sun yaƙi an tara ganima zuwa za a ɗaura akan dutse sai wuta ta sauko daga sama sai cinye ganima. To Allah ya karɓi yaƙin kuma ya karɓi ganiman kenan. In wani ya yi gululi, wani ya ɓoye takobi, wani ya sulle mayafi ko rawani ko takalma ya ɓoye, to wuta ba ta sauko daga sama ta ci ba. Sai Annabi ya ce duk yadda aka yi wani ya ɓoye wani abu ku dawo da shi, in baka wuta ba ta sauko ta ci ba, Allah bai karɓa ba kenan. To sai an haɗa sai wuta ta sauko daga sama ta ci yadda take cinye qurbani. Allah numina li rasulin hatta ya ce na bi qurbanin takulun nar. To ganimar ma haka suke tara ta wuta ta sauko daga sama ta cinye shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon da aka halatta wa ganima. Sai zaman na ayan ta yi nuska ma hukuncin baya, don wannan ne yaƙin farko a musulunci da aka samu ganima wanda Annabi ya fita da kansa, babban yaki ne. To akwai saraya kafin shi, amma wannan ita ce na farko. Lokaci ta alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sai addu'a.
Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan mai jikan iyayenmu da iyayenmu da malaman da Allah saka shi da alheri. Allah ya ji kan musulmi da mutu albarka, Allah ya biya bukatun iyayen mu albarka sallallahu. Allah ya kara mu she lafiya.
Ya mana kwanan sa albarka na sallallahu alaihi wasallam, ba mu albarkacin sa albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.